Abu Ishaq al-Huwaini, ban sani ko na taɓa ba da wannan labarin a nan ba, yana faɗin wani abun mamaki da ya faru a ƙasar Masar. Wani malami yana cikin darasi irin haka tsakanin magariba da isha, ana ta sauraro, ana ta karatu, sai wata yarinya karuwa ta fito daga club a buge, ta yi karuwancinta, ta yi shaye-shayenta, ta bugu, tana dawa abun ya sake ta, ana ta karatu, sai kishin ruwa ya dame ta, tana so ta sha ruwa, sai ta ga masallaci, ta san kuma a masallaci akwai wannan dispenser na ruwan, sai ta zago tana so ta sha ruwa, amma da shiganta da komi da an ganta maza a kore ta. Tana zuwa shan ruwan nan ta yi haka za ta tare, sai ta ji malamin ya faɗi wata kalma. Wannan kalma kawai sai ta mata tasiri, kawai sai ta fara kuka. Ai kawai sai ta fasa maganar shan ruwan, sai ta ce a je a mata sallama da malam yanzu, a ce wa malam ga wata baiwar Allah ta zo tuba. Malamin yana ji bai sanyi da wannan ba, sai ya dakatar da darasi, sai ya fito ya zo ya ganta, ya ga ga yanayin yadda take, ta ce na zo tuba ne, ya ake tuba? Ya mata bayani, ya ce mata yanzu ki fara daga zuciyarki, ki ji cewa kin koma ta Allah, sannan ki faɗa a harshen ki cewa kin tuba ga Allah tsakaninki da Allah, sannan abin da zai yi a zahiri ki fara, ki koma gida ki fara sallah, ki canza tufafi, ki canza wane ne, ki yi aure, ki yi kaza. Ta ce ta ji kuma ta karɓa. Wallahi daga lokacin ta canza ta zama baiwar Allah. Tana komawa ta je ta cire wannan kayan, ta rabu da abokanta da ƙawayenta, ta canza sim ɗin waya, ba wanda zai sake samunta, ta koma baiwar Allah. Ta dawo ta ce wa malam a nema mata miji za ta yi aure. Malam ɗin yake cewa wannan abun ya sa shi kuka. Ya ce ashe bai sani ba, shekara da shekaru yana ta karantar da waɗannan, bai san waye gane karatun waye bai gane ba, waye aiki da karatun waye bai yi ba. Shekara da shekaru suna ta yi, yanzu muna darasi na 170 da wani abu kuka ce, amma waye da waye ya yi aiki da shi ban sani ba. Sai gashi Allah ya aiko wanda za ta yi aiki da abin da ta ji a cikin minti ɗaya. Gashi a idonsa ya tabbatar wannan aikinsa ya ci, a sauran bai sani ba, Allahu a'lam. Ashe wani lokaci wani ɓangare na darasi na minti ɗaya yana iya amfanan wani da ya je awa ɗayan shi duk bai masa amfani ba. Wani kawai zai je ya ce ina jin daɗin wa'azin wani, shikenan ya gama. In ka gama wa'azin ya gama, kuma ya je aikin da kace ba kyau ɗin, daɗi kawai yake ji in kana yi. Wani shi kuma ba jin daɗin wa'azin ka, amma tun da ka ce ba kyau, shi ba don kai ba ne, tun da ba kyau ne yasa ya bari. Wanne ya fi amfani? To shine amfanin yaɗa alkhairi. Mu ci gaba da yaɗa alkhairi sai mu zama ambassadors ɗin alkhairi. Da haka ne alkhairi zai ci gari. Wato ba za ka iya gane yadda karatu yake cin gari ba in dai ta hanyar yadda yake tafiya ne, sai dai ka yi la'akari da tasirinsa.